العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka, at-ta'liq al-mumti'u 'ala al-qawaid al-arba'i, na wannan babban malamin Dr. Khalid bin Qasim Ar-Raddadi, Allah ya gafarta masa kuma ya kiyaye shi da yana da rai, wanda asalin littafin na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ne, Allah ya gafarta masa. Wanda a yau muna 29 watan biyar shekara ta 1441 da 42 Hijiriya, wanda ya daidai da 12 13 ga watan ɗaya shekara ta 2021 Nasraniya. Za mu tashi in Allah da a shafi na 68 a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. Wanda ba manta ba, a jiya malam ya karanta mana ko ya mana bayani na hadisin nan na Abu Waqid Al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Fitan, babin da ya zo akan babu ma ja'a la tarkabunna sanana man kana qablakum, wanda mun karanta hadisin, mun dan yi bayani kaɗan akan hadisin. Za mu ci gaban Allah ta. Malam Allah gafarta masa yace qauluhu, faɗin shi a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, gane shi yace an Abi Waqid al-Laythi, an kabo daga Abu Waqid al-Laythi radiyallahu anhu, Allah ya kare ta ga yace sahabiyun mashhur, yace sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sananne, sanannen sahabi ne. Kila mala yace aka ce ismuhu, sunansa al-Harith ibn Malik, al-Harith ibn Malik. Wa qila ibn Auf, wasu suka ce al-Harith ibn Auf. Wa qil, wasu suka ce Auf ibn al-Harith, Auf dan Harith. Mana ba an samu saɓani wajen ne wajen sunansa, saboda su a wancan lokacin, wani lokacin sun abin nan yana galaba, alkunya sai ta galaba kanka har amanta da sunanka. An gane? Kamar yadda Abu Huraira sunansa da saɓani, amma wanda muka fi sani shine Abdurrahman bin Sakhr. An gane? Amma da akwai saɓani wayya ma sunansa, wannan manaba alkunyarsa tafi ne, tafi shahara akan sunansa radiyallahu anhu. Da haka wasu sunayensu suna bata, alkunyarsu ce take zama. Wanda wannan ya nuna mana yadda magabata suke da dagiya wajen sanyawa kansu da 'ya'yansu da 'yan uwa ne alkunya. Alkunya suna da wannan, shi yasa da wahala ka samu wani ba a ce mai baban wani, da larabci a ce abu fulan. An gane? Su Laraba wannan abu ne mai kyau, kuma haka musulunci ya zo ya ɗaura akan wannan abu. Na'am. Eh, wannan ba alkunya sunanta ba, sunansa lakabi. Lakabi, saboda abubuwa guda uku ne, da akwai suna da alkunya da lakabi. Mu mun fa amfani da lakabi. An gane? Sai yasa aka rawaito daga Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa akwai wa ƴaƴanku lakabi, akwai koyi wa ƴaƴanku alkunya kafin lakabi ya zo ya rinjaye a kansu. An gane? Ba ka kiran sa wai sai a dawo ana mai gashi, ko kaga mai gashi.
Wala wani abu lakabi a wanda ana Abu Abdullahi ya fi ko Baba Abdullahi da Hausa ko haka, sai ka dada wani a ce mai katon kai ko atarin eh ko dan gurgu ko makaho ko abu makamantan. Kamar yayin da aka yi lakabi, aka yi alkunya, lakabi zai nasa waje. An gane ko? Na malam ya ce mana mata ya mutu cewa Abu Waqid al-Laythi radiyallahu anhu sanata 68, shekara ta 86, 86 manufa bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan manufa ya rayu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta nawa? Shekara na shekara 73, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina shekara nawa? A Makka shekara na goma, 10 ko 13. A Makka nawa? 10, a Madina 13. To an ce 83, an cire nawa? An cire 13 dai ya dawo na ai na Madina aka yi shine daman tarihi ya ga 73. Manufa ya rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru 73. Wannan ya nuna ma ce ya yi rayuwa doguwa, tunda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin shi kuma da an yi gwagwarmaya da shi. Akalla ka ba shekara na kama ba 17 ya yi 100 kenan. Eh, na'am. Yace wakila ya ce wa huwa ibn 85 ala sahih. An samu saɓani, wasu malaman suka ce lokacin da ya rasu yana dan shekara 85, ya ce abu sa magana mafi inganci. Wasu kuma sun ce a ya wuce haka, ya kai 100 kamar yadda muka faɗa a baya. Na amma da yake kaulu faɗin shi Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mana ne, ya ce ila Hunain, idza yaƙin Hunain. Yace fi wa fi hadith Amr bin Auf, hadisin Amr dan Auf shi kuma ya ce wa huwa inda ibn Abi Hatim, Abi Hatim ne ya rawaito shi, wa ibn Marduya. Malaman larabci aka suke cewa Marduya, Kibuya, Zanjuya. Amma malaman hadisi, malaman larabci kuma suna cewa Mardawaihi, Sibawaihi, Zanjawaihi da makamantansu. An gane ko? Saboda haka maza ba ta malaman hadisi tafi kwanciya a ranmu. Yace hadisin da Amr dan Auf ya rawaito, ya ce Ibn Abi Hatim ya rawaito shi da Ibn Marduya wa Tabarani da Imam Tabarani. Kale ya ce ghazawna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-fath, mun yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin, ranar buɗe Maka. Manufa mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar buɗe Maka. Wa nahnu, mu adadin mu alf wa ne, 1000 ne da wani abu. Hatta idza kunna baina Hunain wa Ta'if, har sai da muka kasance tsakanin Hunain da Ta'if. Wannan ya nuna ma ne, ya nuna ma na ɗaya yawan su, na biyu kuma Hunain ɗin a can da ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain ko zuwa Hunain, an yaƙin Hunain. Amma wannan ya nuna hanya ce ta biyo ta su ta Hunain, tsakanin Hunain da Ta'if. An gane ko? Al hadith sai ma da yake mana wa Hunainin, shi Hunain mawdi'un, wani waje ne wanda ya kasance baina Ta'ifa ko baina Ta'ifi wa Makka, tsakanin ina? Ta'if da Makka, tsakanin Ta'if da Makka. Qawlu ya ce wa nahnu hudatha wa ahadin bi kufrin, mu mun kasance ba mu jima da musulunta ba, ba mu jima da barin kafirci ba. Ai qaribu ahadina bil kufri, manufa ai kusa kusa muka bar kafirci. Fa fi dalilun ala anna ghayrahum mimman taqaddama islamuhu min as-sahaba la yajhalu hadha.
Mala ya ce wannan da akwai dalili mai ƙarfi da yake nuna wasu su wanda ya jima da musulunta cikin sahabbai bai jahilci wannan ba. Su musu nema a sanya musu ne ba zata anwar, a sanya musu zata anwar kamar yadda mushrikai suna da zata anwar ko manufa da akwai sababbin musulunta ne suka buƙata haka, wanda suka jima kuma su sun san tauhidi ba su faɗa haka ba. Malam ya ce mana, ya ce wa annal muntaqila min al-batil, kuma mu sani cewa lallai wanda ya ba wani abu batacce mara kyau, ya ce mana alladhi i'tadahu qablahu, wanda daman ya wannan abin ya ɗabi'antu da shi, aikinsa ne, ya ce la ya'manu ay yakuna fi qalbihi, ko la ya'manu ay yakuna fi qalbihi baqiyatu ko baqiyatan min tilka al'ada, ba amanta da ya kasance zuciyarsa cewa ba cewa da akwai ragowar wannan barbashi na wannan al'ada, kamar yadda jiya muka bayani ko, saboda wanda ya dage da abu ya dace, yanzu zai wahala sai ga mutum ya rayu a Kano, amma ne sai ga zai rantsuwa sai ka je na rantse da Allah da Annabi, kuma sai ya astaghfirullah, saboda me abin ya zama al'ada wajen mutanen Kano, an gane? Sai ga wasu abubuwa ba daidai ba ne, wata shi ma zai karantar da kai ba daidai ba wannan abin, saboda amma yana tare da masu yi yau da kullum a kasuwa ina a ina, sai yayi ma sai ya tuna cewa wannan abin ba daidai ba ne, sai ya zo ya istighfar. Sai sa ba a son zama kamar da jiya muka bayani tare da mutane wanda suka kasance sun ɗabi'antu da abubuwa da wanda ya kasance ba daidai ba, zama da su zai kasance zai sanya mutum shi ma ya yi koyi. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa. Sai ce falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa daga cikin ku ya duba da zai abokantaka, abokin barawo barawo ne. Mala ya ce qawlu fadl sa a wannan hadisin, walil mushrikina sidratun ya'kufuna an indaha, mushrikai suna da wata bishiya ta magariya wanda suke ne itikafi, suke lazimtarta. Al-uquf, mala ya ce abin da ake nufi da al-uquf huwa al-iqama ala shay fil makan, shine tsayuwa akan wani abu a wani waje. Sai sa ake cewa al-i'tikaf ko wanda ya shiga i'tikafi ne manufa ya lazumci masallaci, an gane, ya lazumci wani waje shine mai masallaci ba fita, ya shiga da niyya ta ibada, an gane. Wa min qawlu al-khalil alayhi salatu wassalam, a cikin ma'anar wannan kalma ta al-uquf da akwai faɗin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da yake cewa ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun, menene waɗannan gumaka wanda kuka kasance dangane da su akifun kuna lazimta, wani fa wajen bautar kullum ku ne a wannan wajen, ku yi nan ku yi nan wajen bautar. Wa kana uqufu al-mushrikina inda tilka sidra tabarrukan biha wa ta'ziman laha. Mala ya ce lazamtar mushrikai ga wannan bishiya ta magarya suna neman albarkarta ne da neman da kuma girmama ta da suke, suna neman albarkar ne bishiya da kuma me girmama ta. Ka duba fa gare sababi na shirka kenan, ka dinga ganin wani waje yana da ne yana da albarka. Sai sa aka rawaito daga ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin wani mutum sai ya zo nan kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga ya addu'o'in sa ya sallah, sai kiran sai ce wannan na ga kana yawan zuwa wannan wanda ya ce haramun ne baya halatta, saboda yau da gobe in yana yi addu'a na shiga sai shirka ta fada. An gane ko? Kamar yadda aka ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba a baya, Ibn Kathir ya kawo tarihin wani annabi mai suna Daniel. An gane annabi Daniel.
Daniel, na Daniel kenan da turanci ko? To Daniel sunansa. Ya kawo ya ce shi wannan annabin wani lokaci kai an yi a wani gari da musulmai suka je suka yaƙi garin, aka je aka tarar da sun mai wani ɗaki, shi annabin yana kan wani gado. Annaba ba sa riɗiya ko yana nan yanda ya mutu. To da sabai suka je wannan garin suka ce yaƙi, sai suka same, sai suka ce wannan ba sai aka ce masa ai annabi Daniel. Sai to me yasa ba ku binne shi ba? Suka ce a ina, ai idan mun kasance ba ai mana ruwa ba, ruwa ya tsaya sai mu fito da shi, sai mu addu'a sai Allah ya shayar da mu ruwa. In muna da wata buƙata muna yi, ga mu gashi muka yi roƙo sai buƙata ta biya. Lokacin Umar ne radiyallahu anhu, sai Umar aka tura masa, sai ya aiko sako cewa da daddare ko haka kaburbura da yawa a makabarta, sai ku je ku binne shi a ɗaya daga ciki kawai sai suka faɗa a rasa awanni aka binne shi. An gane da daren ne kuwa mutane ba su sani ba ma, an je an yi haka an binne, yana ina an binne, yana kabar an binne, yana ɗaya daga cikin wannan. Sai dai kai sarki taka ko yanzu dai ya wuce. To haka shirka take haka. Yanzu ba mamaki wani zai zo nan yayi sallah, in yayi addu'a sai ga taka. To gobe da yayi a wani masallaci ya ji shiru, jibi ya dawo wajen nan ya sake, sai ya dawo lazunsa wannan wajen. An gane ko? To shi yasa a musulunci aka hana a masallaci wani ya riƙi waje a matsayin wajensa, haramun ne. Kawai in ka zo duk inda waje ya kama wajen inda mutane suka za zauna a wajen, in ya dace kai sallah jiya a wajen, gobe ma shekaran jiya kai wata dacewa ne. An gane, babu laifi a ka. Amma ya kasance in ma baka samu wajen ba ranka ya ta ɓaci da wasu da za gansu masu irin ƙoƙarin lazanta wani waje, in ka zo sa kai tashi wajen wane ne na ko ba kai sai ka zo na a wajen ba. Wani shi ma a zo a sa da juma masallacin juma'a, wannan na wasu mutane ne ke ɓantattu, ba mu sani ba ko la ya suna Allah ba a ne, saboda ni na zo ƙarfe 10 sahun gaba da an rufe shi, sai an zo liman ya fara ya kusa ya gama huɗuba ta Hausa sai shigo Allahu Akbar, ya gama ya zo ya zauna wajen. Wannan zalunci ne, zalunci ne, an gane, wannan zalunci ne, baya halatta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haji, an ka zo duk inda waje kama samu waje ka zauna. Wannan babu laifi in ya kasance wani shugaba zai zo saboda aminci a tanadan masa waje, in ya zo ya zauna a wannan wajen, wannan babu laifi saboda yanayin tsaro, an gane, wannan babu laifi. Amma ya kasance wasu mutane ne ke bantattu, ƴan kwamitin masallaci, an gane, da na'ibai, na'ibi na ɗaya, na biyu, na biyar, da abokanan na'ibai da abokanan liman, kowa yana zuwa kawai za ga ana dara, ana zuwa kawai Allahu Akbar. Ne har mamaki nake, shin ni ba wai na shiga ba, ba zan ji kunya ba na zo na shigo duk mutane, wani ya zo sama da awa ɗaya na waje, ni kawai ina zuwa saura minti 3 a tada sallah na shiga. Eh tanan din ba kunya, ka shigo an ganka ko dan ka nuna a ni ma wani special mutum ne tsaya na zo. Eh wannan ba abin nan. Da ranar da mun to wata wajen shekara 6 da Abdullah Gadan Kaya zai shine mai huduba a Gadan Kaya. Mun shigo, mun to za mu shiga masallaci, an buɗa ya zai shiga, malam bismillah, na ta a nan zai ba zan iya ba, ba zan iya su wannan ba, ban iya wannan sabon ba. Sai sa ko alfarma ba na iya nema. An zo ana layi kawai na zo da wuce. Ai ba ai da akwai mutuntaka ko Yanda ake cewa humanity da Larabci suna cewa insaniya. Dole in dai da akwai zaka ga cewa wannan tun asuba ya zo, kai kawai ka zo ƙarfe 12 kawai ka wuce, ka je ka fito da wahala. Abin nan wannan ba kai kanka in ka tsaya ka yi wa kanka faɗa bai dace ba. An gane ko? Wannan bai dace ba. Da haka in muna yi sai muna yi za mu gyara, amma dai ba haka ba ina ba daidai ba ne. Na'am, malam ya ce mana wa kana na'am wa fi hadith amin, hadith amr, ba hadisin wannan Abu Waqid ba, dai hadisin dai ba mu labarin shi ma kana yunaqu biha silah, ya kasance ana makale ne makami a jiki ana rataya. Fasumiyat, dan haka aka sanya mata zata anwatin, manufa ma abociyar abin da ababan rataya. Wa kanat, ta kasance tu'badu min dunillah, ana bauta mata koma bayan Allah. Mai bauta neman albarka wajen duk wanda zaka nemi albarka wajen sa, ka nemi arziki wajen sa, ka nemi lafiya wajen sa, ka nemi kare ka daga cuta, ka nemi amfanarwa wajen sa, ya zama abin bauta. Ko da baka kiransa da sunan abin bauta ba, sunansa abin bauta gare ka. Ina fata an gane. Na'am, mala ya ce wa zatu anwatin, shi zatu anwat ismu shajaratin, sunan wata bishiya ce, bi ainiha, da karan kanta, manufa kanat lil mushrikeena yanuduna biha silahahum, ta kasance ta mushrikai wanda suke makale suke rataye makamansu, ay yu'alliqunahu biha, suna makalewa a jikinta, wa ya'kufuna haula, sannan suna kewaye ta su lazamci wannan wajen. Fasaluhu, da sabai sababin musulunta sai ga haka sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ay yaj'ala lahum mislaha, da ya sanya musu su ma irinta kwatan kwatinta. Fa nahahu ma an zalik, sai hana su aka haka. Kaga wannan yake nuna ma in kana tare da mutane suka saba daidai, to ba wai a basu an musu magana za a raba kai, zancen banza ne wannan. Wanda kai ya rabu akan gaskiya, akan ya haɗa akan bata. An gane? Wa muna tare yanzu nan za mu tafi dubiya, sai wasu abubuwa sai wasu suka yi abin da ba daidai ba, kuma inkarin ya zama wajibi kai sai kai ko da kai ɗaya za a baka ka karasa, a wani zai a bari a dawo, in an tafi a hanya wani ya mutu fa, wataƙila ya yi shirka, ka cuce shi. Amma kai sadda saƙon Allah ka, in wani bai karɓa ba ruwansa, kai dai ka isar da saƙo. Kuma gaskiya tana da haske, Allah ba zai sanya mutane gaba ɗaya ba sa son gaskiya ba, sai ka ga da wanda suka fahimta suka yi aiki da wannan gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa yana nuna musu kaza daidai ka ba za ba daidai, ko da za a dare. An gane ko? Sabanin da'awa ta wasu mutane da ake kira al-ikhwan al-muslimun, sune Muslim Brothers, wanda su da'awarsu shine haɗa kan al'umma, da abin da zai raba kansu a nisance. Da me za a yi musu wa'azi? Yin sallah, azumi, zakka, yi wa iyaye biyayya, sadaka, kyautata wa makwabci. Wannan da wanda zai ce wannan abin ba daidai ba ne. Amma kakai magana akan shirka, roƙon wani Allah, ai shi wancan yana roƙon wani Allah, kai ba ka yi, an ka faɗa ga kai zai rabu. Dogaro ga wani Allah, neman agajin wani Allah, duk wannan ba a magana akan sai dai ne, sai dai wannan. Bal in ka samu wasu ma ɗan jama'atu tabligh wanda suke nan masallaci na Zubair Bello ko na wajen gidan zu, su ma haka duk wa'azinsu akan sallah da kyakkyawan mu'amala da mutane kawai. Amma kana zuwa ka ce zan yi magana akan kaɗai ta Allah, sai a ce za ka raba kan al'umma. An gane? To ka yi sallah kana ce ka ne amfanin sallah? Ba ka da amfani a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka zama na da kai dan na gaya ma gaskiya a addinin Allah za mu ɓata, wanda na gaya ma mu ɓata sama da nema mudahana.
A zauna lafiya kawai. Na fara gaya mai sai kai zo malam da Allah mu tafiyar nan ta ba ma so a yi rigima, dan Allah ka daina wannan wani abu ne ba sai an kowa a bar shi akan ra'ayinsa. Addini ra'ayi ne, kowa a bar shi akan dalilin sai ka dalilin sa na inganci wannan abu, ni ma na kawo a duba a ga wannan dalili ne fa ƙarfi sai a rinjaje. An gane wannan shine addini na Allah subhanahu wataala. A tajdid su ne Muslim Brothers, su ne ƴan Muslim Brothers, amma tabligh da ba su ƴan tajdid da Muslim Brothers duk gaba ɗaya shugaban su mai ƙungiyar gaba ɗaya shine Hassan al-Banna. Su kuma ƴan tabligh shugaban su sunansa Muhammad Ilyas. Hanyar su ba ɗaya ba. Wannan Pakistan ƴan tabligh, wannan Egypt. A ƴan tajdid ba Egypt, na'am, yawa Pakistan, da haka daban-daban suke. Sannan su ƴan tabligh sufaye ne asali, su kuma ƴan tajdid Muslim Brothers kowa da akwai, kawai kowa an haɗa. Mota haya ce ta ɗauko inyamura da Bayarabiya da Bahaushe da Kanuri da wane ne da baki da fari, kowa ga da musulmi da arne gaba ɗaya an haɗa. Tunda su a cikin su ƴan Ikhwan al-Muslimun ɗin su members ɗin su hada arna ma a ciki, duk da akwai ƴan Shi'a da arna da Yahudawa duk gaba da wannan wanda ake kira shugabanninsu suna da alaka da wannan abin da ake kira masuniya, Premises ko kuke cewa ko menene, to suna da alaka da duk waɗannan ababa, kuma suna da membobi a ciki. Saka ƙungiya ce kawai in kai niyya ka ce wacce aka fake da addini, amma ƙarshe ƙungiya ce ta siyasa, babban burin ta samun mulki. In an samu mulki an gama, an gane hadafin su yaya za a yi mu karɓi mulki na Kano, na Najeriya, na kaza na kaza, amma ba hadafin su shine tsaye da shari'a ta Allah a bayan ƙasa ba. Ka duba wancan hambararren shugaban na Egypt, Morsi, na ke ta zai shari'a, kakan sai yana cewa shi fa shari'a yanke hannu shi bai zo zai yi ta ba. Kuma duk ɗan Egypt yana da dama ya canza addinin da ya ga dama, ba ruwansa, wannan ra'ayi ne nasa. Sannan yana bayanin cewa kuma ni ku ne kuka zaɓe ni, ba abin da zan yi sai abin da kuke so. Ana ce zai ba kawai lafi a sanya tsada da tunda suna zaman banza, wayan da za a yi su daina ba wai a hada su, a za a sanya mana duk wata kamar ta dinga biyan 40,000 misali, kuɗin ne kuɗin haraji. Kaga in ta ga ba za ta iya ba ta daina, wai shi wayansa kenan. To in tana da wani alhajin da duk wata ana ba ta miliyan 1 kuma sai mu ga za a jera, tunda an halatta yanzu ma an ba ta lafiya, ba ɗan sandan da ya ce ta ba da yana tawa za ta ɗago ta ce na biya na watan da ya wuce, ina ruwanka da wanda watan bai ƙare ba balantana a tambaye ni. Don haka duk zance ne in kun je suna magana shari'a ne a baki, kamar yadda za ka je yan Shi'a suna da sai mun je Kudus wallahi zo yau ko gobe har yau ko ba da je ba da Zaria, suna za su je su kwato Kudus, Palestine, wa haka sai ga kamar gas wallahi za ku je, za mu je, za wa haka.
Akwai wasu mutane da suke karantawa ta Khomeini. Sai an ware su da 40,000 wanda zai su ɗauka kudu.
To suna ina yanzu? Dawa. To kaga suna ina? 40,000 suna ina? A haka suke dawa. Dama ai haka suke. Yanzu kaga shekara nawa kenan, wajen shekara 40 da wani abu. Ana ma zancen za a je amma har yau ba su je ba. To duk magana su kenan. Kuma kudirin da suke faɗa suna samun kuɗi ne da ita. Saboda yanzu nan za a zo a ce yanzu ƴan Kudus shekaran jiya Isra'il sun kai musu hari, an kashe manya da kanana da wa yanzu da marayu da wa, mu haɗa musu kuɗi mu tura ƴan uwan mu san suna da ƴan uwa A Najeriya sai ko hala ba bai wasa inda za a tura kuɗin ya je Kudus ba, ya samu kuɗinsa. An gane ko? Haka suke da ƴan Shi'a da ƴan Ikhwan ɗin suna samun kuɗi da Kudus. Kamar da su ƴan Ikhwan suka ce idan suna buƙatar za su yi wani aiki ba su da kuɗi sai su tada neman taimako taimaka Kudus. Yace in mun samu shi kenan ba wani zanta Kudus su je can su ƙarata kuɗin sai su amfani da su inda suka ga dama. Saboda haka dai kungiyoyi ne kawai na halaka, ya zama wajibi mu san su mu nisance su. Na'am, malam ya ce mana wa anwa jam'u nawdin wa huwa masdarun sumiya bihi al-manut. Yace anwa jam'i ne na nawt, masdar ne wanda aka ambace shi da al-manut, manufa wanda ake abin da ake rataya. Wa fi hadha bayanun anna ibadatahum laha bit-ta'zim wal-uquf wat-tabarruki. Mala ya ce a cikin wannan hadisin yana nuna mana cewa bautar da suke wa wannan fa bishiya ba wani abu ne banda ne. Na ɗaya girmama ta, na biyu lazimtarta, kamar yadda zaka lazanci masallaci ya nuna ibada ce. Zama masallaci menene? Ibada ne. Kana jira daga sallah zuwa wata sallah lada ake rubuta ma, Allah gafarta ma ya ma rahama, mutukar ba kai tusa ba, alwala ka ba ta lalace ba. An gane? Ko daga asuba zaka jira azar, niyyar ka zo kana jira sai an yi azar zaka fita, lada malaiku Allah gafarta masa, Allah ya masa rahama, haka za su yi kai ma azar. Kenan zaman da kake ne kake ibada, ko ba istighfari kake ba, ko ba karatun Qur'ani kake, ko ba zaman kawai da kake a matsayi yana matsayi na bauta. To kenan ai zaman da ce a wannan wajen ya sunansa bauta, bauta wata baruk da kuma me neman albarka wannan wajen. Ba mamaki yanzu yana tashi za a dinga shafarsa ya zo wajen wani abin bauta, kamar da yanzu za mu ga irin wannan a nan unguwar da na san da wani wanda an zo wasu bakinsa suna zuwa, an zo sai a kira wa ɗalibai sai da su bulayi baƙin kawai za ku dinga cire huluna suna shafa muku kai, ana shafa muku albarka. Kaga waye bai albarka ban da Allah? Eh, sai ga jama'a, sai ga alhamdulillah alhamdulillah, sai ga in kana magana cewa na ma sai da ya shafa kaina, inda zai je jami'a ya kasance gifted sai shafa ni da aka samu albarka. Ba mai sa albarka ban da Allah. An gane? Domin shi ne mai mallaka albarka. Ko yara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shafa kai na marayu, yana shafa ne shi a matsayinsa na annabi yana da albarka. Allah ya bashi, in ya sa ya sa albarka. Sannan abu na biyu kuma da ya umarni, wannan umarnin manufa yaron tun da ya rasa baban da zai masa wannan dan wasa da shi da ababe makamantansu, in kai wannan zai shiga masa da farin ciki. Wannan ai so ka shafa Allah ya ba albarka, masha Allah, wannan ai mutumin ya san sai ji daɗi, tunda bai da babansa ya rasu wanda zai masa wannan abu. Ina fata an gane. Amma ba ana nufin wai zaka sa masa albarka ba. Kamar yadda malamai suka yi magana cikin wannan akan idan mutum an masa haihuwa, wanda na san mun taɓa rubutu akan wannan, ban san ko yana ina ba, amma mun taɓa rubutu akan haihuwa gaba ɗayanta, manufa hukunce-hukuncen haihuwa, wanda an amma haihuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kawo masa yaro ya tauna dabino ya sa masa, sai kasance farkon abin da yake ga bakin yaro yawon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don nan abin bai zaki dabino. An gane? Shi yasa ba wai to mana ba bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ka Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali. Bal wasu malaman masu ce wannan ai iya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shi albarka yake sanya. Wasu suka ce a'a ya halatta ai koyi da shi, amma in kai ka kaddara cewa sunna kai wannan yawon naka ba wai albarka ce a cikin sa ba, a'a kai koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa zaka sai kai brush ka dai ko kai abin nan aswaki, kan an jima muga cikin yaro ya kumbura sai ya ne sai da ƙarshe a gano yawon ka ne ya sanya masa wannan ababa. Ina fata an gane, domin Allah ne mai albarka, shine kuma mai ba da albarka subhanahu wataala.
Muka ce mala ya ce wa bi hadhihi al-umuri thalathati, da waɗannan ababan guda uku, girmama su, lazimtar su, neman albarkar su, ubidatil asjaru, aka bautawa bishiyoyi wa nahwaha da makamantansu. Dan kaga an bauta bishiya, kabari, annabawa, mala'iku, wane ne, donan na nuna mana waɗannan ababa. In ya kasance masu kabari ne ko masu wani waje, to girmama su da me, da lazimta da kuma neman albarka a wannan wajen. To waɗannan ababen ne ake yasa yanzu ka kaddara ka je Hubbari, kai da kaje ba na tsammanin ana shiga, an za ka shiga wajen ka shiga da takalmi, ba za ka shiga ba, za ta cire takalma, ba za ka shiga ba. Sannan kuma inda za ka je wajen ba za a bari ku fira da wani ba, ka ce wane haka kaza kaza, kai ku nutsu ku nutsu, nan ba wajen hayaniya ba ne, saboda wajen ibada ne. A gane wannan ke nuna ma bauta ake a wannan wajen, ba wani abu ba. To kaga ni, to kaga ga gado wanda zaka dafa, ga tokalin abin nan ɗansa, kofinsa wanda zaka sha ruwa, ga waye, saboda me duk fa neman albarka ne. Sai sa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yanke irin waɗannan alamun abubuwa. Haka sahabbai, Umar radiyallahu anhu lokacin sa ya kasance wata rana ana tafiya, sai aka dan tsaya wani waje a daji a dan huta, sai ga mutane ana ta ruwa ana wani wajen. Yace wayannan fa, sai suka ce suna, sai aka ce da shi suna zuwa wajen wannan bishiyar wanda ya isa, suna zuwa wajen wannan bishiyar wanda Allah ya ambace ta cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mubaya'a ga sahabbai. Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, Allah hannun Allah yana sama da hannayensu. An gane? Sai aka ce ai wajen bishiyar suke zuwa. Ana zuwa wanda sai kaga wai kaga wannan bishiyar masha Allah, sai dan shafa. Wannan baba ba ke dan ƙwallo asuwaki wani sai waye, sai Umar ya ce haka ne, ya ce eh wane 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 kuna yana ga mu, ce aje gaba da hajjijiyarsa a to ne, a to ne ta banka ba ta wuta, aka ban ta shi kira an gaba da wuta. Ya kake gani da yau da kana nan ma za a kama ita itanta, sai a zo a samu da a watsa a ta a juya, sai kaga mutane suna layi 1000 ɗaya ɗaya. Albarka ce ta Allah wanda ya sanya wannan bisha. An gane ko? Kaga wannan duk magana duk tatsuniya ce, baya halatta, saboda hanya ce ta shirka ce yasa Umar ya ƙone. Ba idan ba san Annabi sallallahu alaihi wasallam, san annabin ne ya sanya yaka, san addinin Allah ne ya sanya yaka. Da haka duk abin da zai kai ga shirka hana shi aiki. Malam ya ce qauluhu fada Annabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah, malafa yayin da ya mamaki da ya ce subhanallah, malam ya ce tanzihan wa ta'ajjuban, ya tsarkake Allah ne, sannan kuma hakan mamaki yayi. Yace hada ai hada alqaul, na wannan maganar da suka faɗa, tunda ya ce hada kama qala qaum Musa, ko aka yi faɗa. Sai ya ce hada manafa ai hada alqaul minkum, wannan magana da kuka faɗa, wal murad, abin da yake nufi da wannan magana, ta'zimullahi ta'ala, shine ne girmama Allah subhanahu wataala, wa tanzihuhu, da me da tsarkake shi an hada shirki, daga wannan shirka. Tunda shirka aka nema ai, sai ce subhanallah, tsarki ya tabbata daga Allah, ga Allah manufa ga a sanya masa abokin tarayya cikin bauta, bi ayi nau'in kana, da duk wani nau'i na bauta Allah ya tsarkaku, mimma la yajuzu ay yutlaba aw yuqsada bihi ghayrullah, cikin duk abin da baya halatta a nema ko a nufata da shi neman yarda Allah subhanahu wataala. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, malai ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yasta'milu at-takbira wa at-tasbiha fi hali at-ta'ajjub ta'ziman lillahi. Yana amfani da kabbara, ya ce Allahu akbar ko ya ce subhanallah a halin lokacin da yayi mamaki domin girmama Allah subhanahu wataala, wa tanzihan lahu, da kuma ne da tsarkake shi. Idza sami'a min ahadin ma la yaliqu billah, idan ya ji wani mutum ya faɗi wata magana wacce bata dace da Allah ba, mimma fi hadmun lirububiyya aw al-uluhiyya ko ilahiyya, ga abin da zai rushe uluhiyya rububiyya ta Allah, manufa abin da zai nuna kamar wani ne ya halitta yake azartawa yake gudanarwa yake azartawa, ko kuma na uluhiyya na bauta, ta bauta ga Allah subhanahu wataala. In ya ji wani abu wanda zai nuna cewa ai wani ma za a iya bauta masa koma bayan Allah, sai ya rushe wannan abu da faɗin Allahu akbar ko subhanallah ko la ilaha illallah. Malaka qawluhu, faɗin sa, kama qala Musa, kamar yanda Annabi Musa ya ce da mutanen, kama qala qaumu Musa, kamar yanda mutanen Annabi Musa suka ce da shi, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana abun bauta kamar yanda ya kasance su ma suna da abun bauta. Yace shabba maqalatuhum ko shabba maqalatuhum hadhihi bi qawli bani Isra'il, ya kamanta wannan magana tasu da magana tawa ta bani Isra'il, bi jami'in an bi jami'in da wani abu wanda ya hada su. Manufa me ya hada su? Wannan sun nemi a sanya musu abin bauta, wannan sun nemi a sanya musu bishiya, duk menene? Da abin bauta ne. Da kace za ta alwa, da kace kabari, da kace ilahan, da kace in dai za a yi musu abin da ake wa Allah sunansa ne abin bauta. Shi yasa Allah ma ya ba mu labari akan wa, akan wanda ittakhadha ilahahu hawahu, ya ɗau abin bauta sa shine mai san zuciyarsa. San zuciyarka aka kira sa a matsayin abin bautarka. Ta yaya? Da abin da kake ganin shine daidai, shine addini, shine halal, shine haram. Manufa kai da kanka kake halal, to kana bauta kanka ne, kana bauta san zuciyarka. Kenan an ce wani na bautar kaza, manufa ko dai na yi masa abin da Allah ne ya cancanta, ko kuma ra'ayinsa yana maili zuwa ga girmama wannan abin da ɗaukaka shi da bashi matsayi na Allah da neman albarka wajensa da kaza da kaza da ababe makamantan. Malam ya ce mana anna kullan talaba an yaj'ala lahu ma ya'lahu wa ya'buduhu min dunillah. Gaba ɗayan su da mutanen Annabi Musa da su waɗannan sababbin musulunta, gaba ɗayan su sun haɗu wajen cewa a sanya musu abin da za su sanya shi a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Wa in ikhtalafa al-lafzat, ko da lafazi ya sha ne, ya sha bamban, ba lafazin ba, menene maqsad, ina za a kai? Yanzu da wanda ya zo zai tafi AKTH sai bi ta bawa, da wanda kuma ya bi ta sai ba da wasu, da ƙarshe ina za a kai mahaɗa? Za a haɗa ta, ko ba haka ba? Kenan ba za ka ce a ai shi wannan ta nan ya shi wannan ina ne wajen zuwa, waje ɗaya ne ko? To don haka waje ɗayan nan shine abin da ya haɗa su nan. Su abin da suka ce a sanya musu abin bauta, wannan suka ce ne su kuma a sanya musu zata anwar. Duk gaba ɗaya ne ake musu bauta. Kenan duk abin ya haɗu ne waje guda. Yace fal ma'ana wahid, ko da lafazi ya sha bamban, ma'ana ɗaya ce. Fa taghyirul ism la yughayyiru al haqiqa, canza suna ba canza haƙiƙa abu. Whisky da a ce giya ne bambanci? Eh, yo in dai giya ce ko mango aka sanya masa, ya sunanta giya. Ba za ka ce mango aka ce mata ba, whisky aka ce ba, ce mata giya ba. An gane ko? Sai sa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam dai zancen giya ƙarshen zamani ya ce yusammuna bi ghairi ismiha, za su dinga kiranta ba da sunanta ba, ba da giya ba, sai a ce mata wata chocolate A ce mata wane ne? Eh, a sa wane ne? Eh, a ce ƙwaya, na'am, a ce menene, duk gaba ɗaya duk sunan da aka sanya da ɗaya ne. Fa fi al-khawf min ash-shirk, mun kusa kaiwa lokaci yayi. Da akwai a cikin hadisin da akwai tsoratarwa akan shirka. Wannan insana kuma hakika mutum kad yastahsinu shay'an, zai iya ganin wani abu ya kyautata shi, dinga cewa ganin cewa mai kyau ne, yadunna annahu yuqarribuhu ila Allah, wanda zaka dinga tunanin cewa wannan zai kusantar da kai zuwa ga Allah. Wa huwa ab'ad ma yub'iduhu min rahmatihi wa yuqarribuhu min saqatihi. Wani abun zai yi nisa wanda zai nesantar da shi daga rahma ta Allah, ya kusantar da shi zuwa fushi da Allah subhanahu wataala. Wani abun za ga ai wannan kamar shirka da salihan bayi, daga wannan bawan Allah ya jima ai yana bauta Allah, ai yanzu tunda babban salihin bawa ne ya dace yana da albarka, wani yi min addu'a, daga yin addu'a nan shafa min kai, sai ka dawo kana ganin cewa shi ne zai dinga gudanar ma da wasu ababe, sai kan kai kaza ba za ka yi za ka zai iya ta zan lalata wa rayuwa, ka ga hankalinsa ya tashi, ka ce in ka isa bismillah, sai ne eh in ka isa wallahi ni ina so ma ka lalata, kai wane ne kai talaka da kai matsiyaci, ko da mai kuɗi ne matsiyaci ne a wajen Allah. Antumul fuqara ila Allah, ko masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah, ko a talaka ne, dan Allah ka yi abin da za ka yi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi, kamar yadda annabawa suka yi, suka ce fa ajri'u amrakum wa shuraka'akum, ku haɗa gaba ɗaya ƙarfin ku da ababen bautawa ta ku, sun makiduni, ku yi min duk kaidin da za ku yi, fala tunzirin, kar ku saurara mu. Sai ce inni tawakkaltu ala Allah, to ni na dogara ne ga Allah, rabbi wa rabbikum, Ubangiji na Ubangijinku, ku yi duk abin da za ku yi, ba abin da zai same ni sai abin da ya kaddara mu. Sai ga shi kansa sai ga ya ba za mu haɗu ne, za mu haɗu ne. Eh, kamar yadda wani malami ya ba mu labari a wani gari, da wasu mutane sun kasance irin wannan masu girmama shehinai, da sai wasu malamai suka je suka yi musu da'awa ta gaskiya, sai gana ashe a baya ma ba musuluncin suke ba, suka kyautata da to wannan wanda yake musu wancan da'awa sai ya zo da ya sake dawo wannan garin bayan sun gyara, sai suka girmama, sai ga ba sa mai abin da suke mai da. Sai kai wallahi zan talauta garin nan gaba da, sai su ce ai ba mai azurta ko mai talauta sai Allah. Sai rasa da zai sai tafi kawai, sai na soje ya rasa da ne ko. To jahilci haka yake, jahilci da yadda aka je aka dawo haka yake sanya iyalansa. Wala ya'rifu hada ala al-haqiqa illa man Arafa ma waqa'a fi hadhihi al-azman min kathir min al-ulama wal ubad min arbab al-qubur. Mala ya ce ba wanda zai san wannan haƙiƙa, wannan magana da muke, ba ce wanda ya kasance a waɗancan zaman lokacin zamanin, wanda ya kasance da dama daga cikin malamai da masu bauta wanda suka kasance suna bautar kaburbura. Wai malami ne, amma sai ka je ka tarar yana haɗa guru da laya da maganin bata, maganin waye wuta, maganin bindiga, maganin wane ne, shashatau da wane ne, duk gaba ɗaya wai malami ne. Wannan boka ne ba malami ba. To duk wanda ya rayu a wannan lokacin shine zai san falalar tauhid. Min al-ghuluwi fiha, wanda suka wuce iyaka kan wa sarfa jull al-i'adati laha, ibadati laha, da sanya ne duk gaba ɗaya ibada ga wannan abu. Wa yahsabuna annahum ala shay, suna tsammanin su suna kan addinin Allah. Wa huwa dhanbu alladhi la yaghfiruhu Allah, ya ce alhalin suna kan zunubin da Allah baya gafarta, domin shirka ne. In sun mutu aka ga sun mutu a arna, da su da Abu Jahl duk ɗaya ne, ko da suna sallah suna azumi. Saboda ne? Saboda sun ɗauko wani suna bautarsa, suna roƙonsa, suna neman agajinsa, suna masa sujjada, suna ganin cewa zai iya sanya albarka, zai iya amfanarwa, ko zai iya kore wata cuta koma bayan Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya haka wannan yayi addinin ma da Abu Lahab ma da yi irinsa ba. An gane ko? Saboda haka mu kiyaye.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya babu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya ce mana. Mu tsaya nan. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.